Sauran mu, barkan mu da war haka. Gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah. Bahaushe kuma yake cewa wargi wuri ya samu. Ɗan tawayen yankin Yarbawan nan mai fafutukar kafa gwamnatin Oduduwa, Sunday Igboho, ya ce ba shi da ƙarfin yaƙi da gwamnati. Wannan kuma na zuwa ne kwana ɗaya da gwamnatin Najeriya ta kama ɗan tawayen Inyamuran nan mai suna Mazi Nnamdi Kanu, kuma shugaban ƙungiyar Indigenous People of Biafra, wato IPOB, masu rajin kafa haramtacciyar gwamnatin Biafra daga Najeriya. Idan za ku iya tunawa, a 'yan watannin da suka gabata ne Sunday Igboho shi ne wanda ya jagoranci ƙona gidajen Fulani da rugagensu makiyaya tare da koransu daga yankin Yarbawa da nufin ɓallewa daga Najeriya tare da kafa gwamnatin Yarbawa ta Oduduwa. Shi dai wannan bawan Allah ya ce ba zai iya yaƙar gwamnati ba. To ya kuke ganin wannan ƙirari nasa? Muna so mu ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu. Idan kuma ka subscribe tun a baya, muna so ka yi like, share bidiyon mu. Muna godiya.